Zababbe daga Allah, shi yake wasiya ga wannan al'umma tasa, yake cewa badiru bil a'mal, ya ku al'umma, ku yi gaggawa wajen aikin alkhairi kafin mai hanawa ya hana ku. Badiru bil a'mal, haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya da amince Allah tabbata ga Annabi Muhammad da halayensa tsarkaka da sahabbansa mutanen kirki da waɗanda suka ba hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, yan uwa, ina yi muku wasiya da ni kaina da takawa. Ma'anar takawa shine kiyayar dokokin Allah. Sannan kuma mu yi tunani, mu yi nazari ta yadda waɗannan kwanaki ke gaggawar tafiya, kwanakin da muke rayuwa a wannan duniya. Mu tuna cewa tafiyar waɗannan kwanaki tafiyar rayuwarmu ce. Duk lokacin da kwana ɗaya ya tafi, to ka rage adadin zamanka a wannan duniya kenan. Kuma waɗannan kwanaki a cikinsu ne ake nannaɗe littattafan ayyukanmu. Saboda haka mai gaggawa wajen tuba zuwa ga Allah, mai gaggawa wajen yawaita ayyukan alkhairi kafin mai zuwa ya zo, kafin mutuwa ta cin mana. A lokacin mai nadama zai yi nadama, mai fata idawo zai yi fata, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt. Mai fata zai yi fata, ina ma a bashi dama yayi kaza, yayi kaza, ya dawo duniya. Kalla, lokaci ya wuce, ba zai yiwu ba. Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ya mutane, ya ku ‘yan adam, ku kiyaye wannan rana da za ku koma zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kowane rai a cika masa abin da ya aikata, wa hum la yuzlamun, kuma ba za a zalunci kowa ba. Yan uwana musulmi, kwanakin Ramadana dab yake da karewa. Wannan ita ce juma'a mu ta ƙarshe a wannan Ramadana na wannan shekara. Lalle mu sani ya kamata mu yi gaggawa wajen amfani da damar da Allah ya bamu, ya ara mana lokaci muka ga wannan wata har zuwa yanzu. Allah ta'ala ya ja hankalinmu a cewa ƙarshen wannan wata mai albarka mu yawaita ambatansa da godiya gare shi. Domin Allah ya ce wali tukmilul iddata, dan ku cika kwanakin Ramadana, wali tukabbirullaha ala ma hadakum, ku yi kabarbari kuna girmama Allah saboda shiriyar da yi muku, la'allakum wa la'allakum tashkuruna, kuma ku yi wa Allah godiya. Ya Ubangiji, muna maka godiya a bisa ni'imominka waɗanda suke ba su da iyaka gare mu. Mafi girman ni'ima shine ka ba mu imani, ka zaɓe mu cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ɗora mu akan tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan Allah na ƙwarai su kan suna gaggawa wajen yi wa Allah da'a, suna tuna faɗin Allah wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun. A cikin aikin alkhairi ne masu gasa ya kamata su yi gasa. Suna gaggawa mutanen kirki wajen yawaita aikin alheri da kuma ɗorewa akan aikin alheri din. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuha, aikin da Allah ya fi so aikin da aka ɗore da yi, wayin kalla koda kaɗan ne. An rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa kana idza amila amalan athbata, shi kan in ya fara aiki baya dainawa, in ya fara aikin alheri ɗorewa aiki akai haka da ya take. An rawaito manzon Allah yana addu'a yana cewa ya musarrifal qulub, ya Allah da ke juya zakata, sarrif qalbi ala ta'atik, ka juya zuciyata zuwa ga yi maka da'a. Saboda haka yan uwa, wannan wata namu mai albarka, wata mai cike da alkhairai, abin da ya rage a cikin sa dan kaɗan ne. Kuma dama Annabi ya gaya mana yace innamal a'malu bil khawatim, abin da ake dubawa a cikin ayyuka me aka kare akai, me aka cika akai, me aka cika da shi, nan ake kallo. Innamal a'malu bil khawatim, ba baya ba, gaba ake dubawa. Baya ta wuce, amma ina za a je ƙarshen, yaya cikawar take? To wannan shine babban abinci ne, innamal a'malu bil khawatim. Ba baya ake duba ba, gaban yaya za a cika. Wannan ko shakka babu yana jan hankalinmu zuwa ga cewa lalle mu dage ya zamo cikawar mu kyakkyawa ce. Kada mu zanto cikin wanda Allah ya ce kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. An yi aikin alheri sannan kuma a ƙarshe a zo a warware Allah ta aikin. Allah ka tsare mu. A kiyaye salloli a cikin jam'i, mazaje mukallafai a yi haƙuri a dage wajen sallah a cikin jam'i, a yi ijtihadi wajen ayyukan ibada a abin da ya ragowa na kwanakin Ramadan.
A haskaka zukata da gidaje da karatun Qur'ani, a yawaita ambatan Allah a dukkan hali. In an yi haka, to insha Allah ta'ala ana fata a cika da mafi alkhairi na wannan wata. 'Yan uwana, a ƙarshen wannan wata, kamar yadda muka sani, Allah ya shar'anta mana wasu ibadoji. Abu na farko shine kabarbari da za a yi yayin da aka ce an ga watan Shawwal, kamar yadda Allah ya ce: "Walitukmilul iddata", ku cika adadin kwanaki na Ramadan, "walitukabbirullaha ala ma hadakum", kuma ku girmama Allah kuna yi masa kabarbari, "wala'allakum tashkurun", kuma ku yi wa Allah godiya. Saboda haka za a yi kabarbari, kabbarori da ake yi, kabbarori da ake in an ga wata na Shawwal. Sannan kuma za a ci gaba da yin kabarbari har zuwa filin Idi. An je Idi, za a ci gaba da kabarbari. Idan liman ya zo, shikenan, an dakata da kabbara. Za a ci gaba da kabbara in an ce an ga watan Shawwal: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ko a ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Za a ɗaga murya da waɗannan kabarbari a kasuwanni da gidaje da hanyoyi. Shi'ar ne na musulunci, alama ce ta cewa wannan ƙasa ce ta musulmi. Wanda ya ji ana Allahu akbar, ce me ya faru? A ce ai an yi ibada mai girma kuma an alhamdulillah, gashi an zo an cika ta. A riƙa yin kabbara, kowa iji, a tuna wanda bai sani ba. A riƙa kabbara ana girmama Allah, ana yi wa Allah godiya, maza da mata, duk da cewa mata su ba za su daga murya ba, amma ana so a yawaita kabarbari, a yi kabbara ana girmama Allah kamar yadda Allah ya umarni. Abu na biyu shine an shar'anta mana zakatul fitri, zakar fidda da za a bayar in an kammala azumin watan Ramadan. Ana ba da zakar fidda kai ne shukran lillahi ala ni'matit tawfiq, dan yi wa Allah godiya da ya datar da mu zuwa ga wannan alkhairi mai yawa na watan Ramadan. Muka yi ibada, muka yi sallah, muka yi azumi, muka yi sadaka, muka yi ayyukan alkhairi. Mai wa Allah godiya. Kuma tuhratan ne lisaimi, kamar tsarkakewa ne ga mai azumi na abin da ya gabata na kurakurai a cikin azuminsa. Kuma ciyarwa ce ga talakawa waɗanda ba samu ainihin taimako ba a wannan. Sai ka ga alheri ya yaɗu cikin mutane, kowa ya samu abin da zai ci na wani adadin lokaci. Sa'i ne guda ɗaya ake bayarwa, wato muddin nabi guda huɗu kenan ga kowane mutum a cikin gida, babba da ƙarami, mace da namiji, duk za a bayar da sa'i a madadinsu. Za a bayar da sa'i ne na abinci wanda ake ci a wannan nahiyar da ake, kamar shinkafa ko masara, duk abin da Allah ya hore. Abin da aka fi so mutum ya ba da zakatul fitri idan zai fita idi da safe, kafin ya fita, shi aka fi so. Amma idan bai yiwu ba, saboda gudun wani uzuri, zai iya bayarwa kwana ɗaya ko biyu kafin a fita idi. Sannan mu sani an shar'anta mana zuwa sallar idi. Idi ibada ce mai girma wadda take nuna godiyar Allah da farin ciki da mummune suke yi bisa ni'imomi da Allah ya yi musu. Walitukabbirullaha walitukmilu iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ibada ce da ke nuna godiyar Allah. Za a je idi, a sanya mafi kyawun tufafi, a sanya turare, sannan a fita da iyalai baki ɗaya. Umma sai Allah ya ƙara mace yadda ta ce: amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, amarana ta ce, an nukhrij al-awatiqa, mu fitar da 'yan mata, fil fitr wal adha, a lokacin karama da babbar sallah. Al awatiq wal huyyad, 'yan mata da suka girma da kuma 'yan mata ƙanana. Zawatul khudur su ne wanda suke sun kai ga aure, ana jira a yi musu aure. Da awatiq 'yan mata da huyyad masu al'ada, duk aje idi. Haka annabi yayi umarni sallallahu alaihi wasallam, ya ce tabi gida gida ta sanar da cewa kowa ya fita idi. Su masu al'ada, masu haila, faliya tazilna musalla, su kan in sun je su zauna a gefe. Me hikimar zuwa? Yace li yashhadna alkhaira wa da'watal muslimin, alherin da ke wajen su ma su same shi. Akwai alherin ji annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan waje, su halarci wannan alheri da addu'ar da musulmi ke yi ana amsawa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu je idi, ƴan uwana da iyalanmu, saboda alherin da ke wannan waje da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Allah yana yin kyauta ga bayi a wannan waje, ana karɓa addu'o'i. In za mu fita kuma idi, ya kamata a dan sa wani abu a baki, ko da dabino ne wutiri.
Haka manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallama. Kuma inda dama za a yi zuwa a ƙasa aje. In an je sallah, ibada ce mai girma, a nutsu bi huduri kalbin, ana kabbara kafin liman ya zo, in ya zo kuma ya yi sallah, a saurari huɗuba, duk wannan ibada ce. A kiyaye sabon Allah. Mazaje da suke da iyalai za su da su filin idi, lalle su yi sutura ta musulunci. Kar a tafi da yara da tufafi, ‘yan mata ɗangalallin tufafi, wannan haramun ne, wannan laifi ne, Allah baya so. Wajen ibada ne a yi sutura ta musulunci, kuma ba ce ba za ta sa turare ba. Mata in za su fita da gida ba su sanya turare. Sannan in mun je idi, mu tuna in muka ga taron mutane, mu tuna cewa wata rana za mu haɗu a wani taro, ba iya mu na nan ba, a dukkan ‘yan adam, duk halittun Allah, a yawmul jam'il akbar, ranar da kowa da kowa zai tsaya a gaban Allah. Ya tuna mana haka, yawma la yanfa'u malun wala banun, a ranar da za a je gaban Allah, dukiya ba za ta yi maka amfani ko 'ya'ya ba, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da zuciya wankakkiya. In ga wannan taro, mu tuna wancan taron dan ya zama wa'azi gare mu. Ƴan uwana, ka riski wata Ramadana ba ƙaramin alheri ba ne, kyauta ce mai girma daga Allah. Ya kamata ka yi Allah godiya, ka yawaita godiyar Allah. Ba wanda ya san wannan sai wanda ya san kimar abin da ke cikin watan Ramadan na alkhairi. Ina wasiya ga kaina da kuma ƴan uwana, abin da ya rage na waɗannan kwanaki, mu yi ƙoƙari mu ribaci damar da ke ciki wajen sallar dare, wajen addu'a, neman Lailatul Qadri da addu'a, da roƙon Allah alkhairai da ke cikin wannan rayuwa, da neman tsari a wajensa da dukkan fitattun na rayuwa. Mu ci gaba da alherin da muke a farkon kwanakin Ramadan, kada mu gajiya. Mu tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gargaɗi ga wanda yayi sakaci a watan Ramadana, domin ya ce mala'ika Jibril ya zo masa ya addu'a, ya ce manzo Allah ya amsa. Addu'a ita ce: "Raghima anfu imri'in adraka Ramadana falam yughfar lahu." Manzo Allah ya ce mala'ika Jibril yayi addu'a, ya ce ya tabi, yayi hasara wanda ya riske Ramadana amma bai samu gafara Allah ba. Ce ne amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Mai addu'ar mala'ika Jibril, mai amsawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya riske Ramadana amma bai fita daga Ramadana da ‘yantawa daga wuta ba, sunan shi hasararre, tababbe. Allah ka tsare mu. A dage, ‘yan uwana, wajen bautar Allah, wajen nesantar abin da Allah ya hane mu. A yawaita addu'a, ina faɗa ina nanatawa, a yawaita addu'a, a yawaita addu'a, a yawaita addu'a. Ga fitintunu nan babu adadi ta ko'ina. Mu tsantsance addu'a tsakaninmu da Allah, mukhlisina lahuddin. Mu yi ta addu'a, musamman lokuta masu albarka da ake fata a samu istijaba. Dukkan wata Ramadana lokaci na karɓa addu'a, amma mu ƙara kuma da ribatar damammaki a lokacin sahur, dab da fitowa alfijir, a lokacin shan ruwa, a lokacin juma'a bayan la'asar, duk mai addu'a. Mu roƙa wa ƙasar mu zaman lafiya, mu roƙa wa kanmu alherin da ke cikin rayuwar duniya, mu nema wa ƙasar mu tsari, mu nema wa kanmu tsari daga dukkan fitina. Sannan mu nemi rabon aljanna a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan mu sani cewa gaggawa da wannan wata ya tafi, ga mai duk mai hankali ya gani, aya ce duk ga mai hankali. Lalle wata Ramadana yayi gaggawa. To amma ba wata Ramadana ne kaɗai yake gaggawa ba a yanzu, duk kwanakin rayuwar gaggawa suke. Wannan aya ce gare mu baki ɗaya, wanda ke nuna cewa gaggawa muke baki ɗaya domin mu je mu tsaya a gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Yadda ƴan uwanmu suka tafi jiya da shekaran jiya da bara, haka za mu tafi gobe a gaggauce, kuma babu jinkiri. Watan ya ƙare da gaggawa, mu ma haka za mu ƙare da gaggawa. Mu sani cewa haka rayuwar duniya Allah ya hukunta ta. Wannan wata Ramadana kamar wani hoto ne na abin da yake rayuwar mu wata 12, kwana 30 ne ko 29, amma duba yadda kai ka ce jiya aka fara, yau ana maganar 24, abin da ya rage 'yan kwanaki ne kaɗan. To haka rayuwar mu ma abin da ya rage 'yan kaɗan ne. Yadda Ramadana ya gaggawar tafiya, haka mu ma kwanakin ke gaggawar tafiya. Kenan an ba mu sura na kwanakinmu ne. Da ba ma iya hango wannan, amma a Ramadana saboda yanayi ya sa muna ganin kai watan fa yi gaggawa. Eh to ai haka ne dama, ragowar shekarar ma ta gaggawa, yadda ita ba haka za mu tafi. Saboda haka wanda yake mai riba, wanda ya rabauta shine wanda ya hankalci wannan ainihin ayar ta Allah, ya kiyaye Allah, ya yawaita da'a, Kuma ya zubar da hawaye lokacin da watan Ramadan ya ƙare, ko da bai zubar da hawaye ba, ya tabaka, ya yi kukan zuci cewa fa yanzu kenan baɗi watakila ba da mu za a yi wannan alherin ba. Akwai tashin hankali a cikin haka mai hankali. Zan rufe huɗu ba ta a yau, ‘yan uwana, da saƙo na ƙarshe gare mu baki ɗaya. Kamar yadda nake cewa mu yi addu'a, ina faɗa saboda ga dukkan mai ji da lura da yanayin da ƙasar mu take ciki, siyasarta, zaman lafiyarta, tattalin arzikinta, akwai damuwa ƙwarai da gaske. Muna buƙatar mai addu'a, Allah ta'ala ya kama na ɗauki da agaji. Mu sani cewa ni'ima ta zaman lafiya ba abin da yake daidai da ita, ita ce tushe ta rayuwar ingantacciyar rayuwar duniya. Shi yasa Allah ya goranta wa Qurayshawa, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, ya goranta musu abincin da ya hore musu a wannan gari mai albarka, yujba ilaihi thamarat, da ake kai kayan marmari da kayan abinci daga ko ina. Sannan ya goranta musu zaman lafiyar da suke ciki. To zaman lafiya shine ni'imar rayuwar duniya. In ba zaman lafiya, ko duniyar duk aka dunkule aka ba, ba za ka more ta ba, hankalinka ba a kwance yake ba. To saboda haka lalle a wannan wata mai albarka mu yi ta addu'a, Allahumma amin rawatina, Allah ka amintar da abin da muke tsoro, ka amintar da mu daga abin da muke tsoro. Allahumma aminna fi biladina, Allah ka amintar da mu a ƙasashen mu, a garuruwan mu, a garin mu Kano da garuruwan da suke na musulmi a Najeriya baki ɗaya. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka amintar da mu. Musibar da ke faruwa a garuruwa na Zamfara, Sokoto, Kebbi, Niger, Kaduna da makamantansu, Allah ka amintar da dukkan musulmi a wannan gurabe. Hakika mutane suna cikin damuwa ƙwarai da gaske. Ga wanda yake tafiye-tafiye zai ga cewa yau mutum yana tsoro ya hau mota ya je Gusau, ko ya hau mota daga nan Kano ya je Sokoto, ko ya hau mota ya je inda zai je, saboda mai fargaba, saboda ta'addanci, saboda cutarwa da ake ga bayin Allah. Saboda haka lalle mu ɗaga hannaye mu roki Allah ya amintar da mu, ya yaye mana dukkan wannan musibu. A wannan satin ne, ga wanda yake bibiyar labarai, aka kai hari gari guda, aka ƙwace bariki, aka kashe sojoji wajen 50 a ƙasa mai iko irin Najeriya. Kaga lalle ana buƙatar addu'a, akwai matsala a ƙasa, yayi addu'a. A waɗannan kwanaki na nan kusa aka kama wasu matasa dan sun faɗi mummunan magana akan la'ananne shugaban Isra'ila Netanyahu, Allah ya la'ance shi, Allah ta'ala ya gaggauta yi mana maganinsa. Sun yi magana akan wannan mutumin, an kama su, an rufe, an kai wani kotu, an ce yayi laifi saboda ya ce Allah ya tafiyar da wannan azzalimi, duniya su zauna lafiya. Wannan tsinanne la'ananne Netanyahu yana cikin wanda a wannan zamani ya haifar da musibu masu yawa a duniya. Shekara yau wajen kusan 30 Netanyahu yana zuzuta fitintunu a duniya. Amma wai dan ka ce Allah ya yi maganinsa, ka ce Allah ya halakar da shi, ka yi laifi a dokar Najeriya. Kaga akwai ban tsoro a cikin lamarin. Kar mu manta, a yau ɗin nan mun waye gare cewa Yahuda sun rufe Masjidil Aqsa, masallaci mai alfarma na uku a duniya ta musulunci, sun hana cewa ba za a yi sallah ba. Dama dai ba kasafai suke bari a yi sallah ba sai tsofi da dattijai. Duk wanda yake ƙasar shekara 45 ko 50 ba sa yarda ya shiga wannan masallaci, a hana shi shiga masallacin Qudus ya yi sallah. Duk wannan musibu ne wanda suke akwai tashin hankali a ciki. Idan duniya nan ta rikice, to akwai damuwa, musamman mu da muke mun san halin da muke ciki. Yau idan a nan inda muke kai kwano bibi na shinkafa, ka ce duk wanda yake buƙata ya zo, ko kun sani mutum nawa za su yi layi kwano biyu na shinkafa? Wallahi sai ka tara mutum 10,000 sun yi layi kwano biyu na shinkafa, wallahi za su ce suna buƙata saboda yanayin da ake ciki. To ina ga cewa an samu musiba a duniyar nan, lalle akwai ban tsoro. Mu yi addu'a Allah ya yi mana maganin dukkan azzalumai. Waɗannan Yahuda masu cin zalin mutane, Allah kai mana maganin su, Allah ka nuna mana ƙarshen su, Allah kai mana maganin su ya Ubangiji. Ya Allah, ka sauka musu da ukubar da za ta sa su ƙyale mummunai bayinka. Sannan shugabanni a Najeriya, muna sake nanatawa, ƙasar Najeriya tana cikin hali na damuwa saboda siyasar da ake yi, siyasa ce wata muna gani magana ce ta wasu mutane da suka mai da kansu ne za su riƙe ragamar ƙasar har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Muna ganin yanayin shugabancin Najeriya da halin da ake ciki a siyasance, akwai ban tsoro ƙwarai da gaske. Ya kai ga Munzalin da muna ganin ma ba buƙata a ce an yi zaɓe a Najeriya, saboda zaɓen ya riga ya ƙare, an ma yi shi an gama. An gama zaɓe a Najeriya. To me za a zaɓa? Jihohi 30 a jam'iyya ɗaya suke yau. To ka fito ka zaɓi me? Me za ka zaɓa? Akwai wani zaɓi? An gama. Abin da yake wajibin ka kawai ka roƙi Allah salama, ka roƙi Allah lafiya da aminci. Amma babu wani zaɓe a Najeriya. To me za a zaɓa? Wa za a zaɓa? Ba jam'iyya, wa za a zaɓa? To waɗannan dai su ne shugabannin, ko muna so ko ba masu. Abin da yake wajibin mu yi addu'a. Allah ya fi ƙarfin kowa, Allah mai iko ne akan bayinsa. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Duk dabara da za su yi, shi ma Allah yana dabara. Allah baya so a cuci bayinsa, Allah baya so. Amma hikimar Ubangiji, wa umli lahum, sai ce inna kaidi matin. Ina yi wasu jinkiri azzalimai, amma kaidi na, kamu na, dabara ta mai ƙarfi ne. In na kama azzalimi baya kuɓucewa. Inna Allah la yumli lidh-dhalim, in ji manzon Allah. Allah yakan jinkirta azzalimi, yayi ta abin da yake so. Fir'auna shekara nawa yana abin da yake so, aru aru. Yace hatta idza akhadahu, amma in Allah ya kama shi, lam yuflit, ba zai tsere kamun Allah. Mu roki Allah ya ba mu shugabanni na gari. Duk wanda yake zaluntar mu, Allah mun kai koken shi wajen ka ya Ubangiji, kai mana maganin sa. Ya Allah, kai mana maganin dukkan wanda yake zaluntar mu ya Ubangiji. Ya Allah, ka ba mu shugabanni masu tausayi na ƙwarai. Duk wanda yake ba na kirki ba, ya Allah ka san shi, ka tafiyar da shi ya Allah. Kai ka san yadda zaka tafiyar da shi ya Ubangiji. Muna roƙonka a wannan waje mai alfarma, masallaci ɗakin ka ya Ubangiji, a wannan rana mai albarka Juma'a, a wannan wata mai albarka, muna tawassuli ya Ubangiji, kai mana maganin dukkan wani azzalimi. Ya Allah, ka ɗaukan mana fansa a kansa. Ya Allah, ka nuna mana ƙarshen sa. Ya Allah, kada ka bashi dama ya Ubangiji. Ya Allah, ka yanke shi daga duk abin da yake fata. Ya Allah, ka yi mana maganin dukkan azzalimi. Wannan ƙasa tana da rauni, Najeriya, musulmin Najeriya suna cikin rauni. Allah, ka zama gatan su. Ya Allah, ka zama gatan wannan ƙasa, ka kwato ta daga hannun azzalumai, ka danka a hannun aminai. Ya Allah, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, ka ba mu amintattun shugabanni ya Allah. Ya Allah, kai ka san yadda zaka zaba mana shugabanni. Dabara mu ta kare ya Ubangiji, ba mu da dabara. La haula lana wala quwwa illa bika ya rabbana. Ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi. Dabara da ƙarfi duk yana hannunka ya Allah. Ka isan mana wannan abin da halin da muke ciki a wannan ƙasa. Shugabanni akwai amana a wuyansu. Duk jinin da aka zubar na mutum ɗaya, sai Allah ya tambaye su. Duk dukiyar da aka kwata a hannun wani saboda an yi kidnapping an kama shi, sai Allah ya tambaye su a ranar alkiyama adadin mutanen ƙasar. Saboda ka shiga taitayin su. Musulmi da cikin sun san wannan karatu, wanda ba musulmi ba saboda haka su shiga taitayin su, shugabanni su sani Allah ba zai ƙyale su ba. Kuma da yawa mun gani ai waɗanda suka yi shugabanci suka yi izza, ina yau suke? In suna raye ma ina labarin su? Babu. To haka kowa zai ji nawa ya rage musu shugabannin waɗannan da muke da su a duniyar. In sun yadda akwai lahira, su gyara abin da yake na gobensu. In ba su yadda kuma, su jira Allah ta'ala bil mirsad, yana nan yana jiran su. Mu yawaita addu'a. Ina faɗa wannan, ina nanatawa, ƴan uwana, mu yi addu'a da gaske game da ƙasar mu. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Mu yi addu'a musamman a wannan kwanaki suka rage na wannan wata. Fatan mu Allah ta'ala ya kama na ɗauki da agaji. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya ba mu shugabanni masu tausayi, mutanen kirki. Duniyar nan halin take ci, Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka kare bayan ka mummune a ko ina suke. Allah ka karɓa mana ayyukan mu na ibada, ka yafe mana kurakuran mu, ka ji kan magabatan mu. Ya Allah, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, musamman garin mu Kano da garuruwan musulmi. Allah, ka ba mu ci gaba na tattalin arziki mai albarka. Ka shirya mana matasan mu ya Ubangiji. Ya Allah, ka shirya mana matasan maza da mata. Fasikai da suke yaɗa barna a kafafen social media, Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah, ka yanke su daga dukkan alkhairi. Fasikai da suke yaɗa barna, ya Allah, ka yanke su daga dukkan alkhairi. Fasikai da suke yaɗa barna, ya Allah, ka san su, ya Allah, ka yanke su daga dukkan alkhairi. Ka yi mana maganin su, ka nuna mana ƙarshen su ya Ubangiji. Ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu ikon gyara halayenmu, ka gyara mana ƙasar mu ya Ubangiji, ka sanya mana albarka a cikinta ya Ubangiji, ka shirya mana zuriya. Ya Allah, marasa lafiya mu, ya Allah, ka ba su lafiya. Ya Allah, bukatunmu na alkhairi ka biya mana baki ɗaya. Ya Allah, abin da muke gudu, ya Allah, ka tsare mu daga gare shi. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.